أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaƙar ƙissa da aya alaƙa ce ta bayyana ma'ana da ƙara fito da shi da ƙara fahimtar Alƙur'ani mai girma. A duk lokacin da ka san abin da ya faru kafin aya ta sauka, babu shakka za ka fahimci ayan fahimta wanda yake mai kyau kuma fahimta mai zurfi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune a cikin garin Madina, sai wasu sahabbai guda uku, guda biyu daga cikinsu Ƙuraishawa, ma'ana mutanen Makka, guda ɗaya daga cikinsu kuma Athaqafi, shi kuma mutumin Ta'ifa. Suna zaune waɗannan mutane su uku, sai suke fira, suna tattaunawa. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, kuna ganin kuwa Allah yana jin abin da muke yi a yanda muke zaune ɗin nan mu uku? Sai ɗayan ya ce, kai, da alama ba dole ba ne ya zama yana ji. Sai ɗayan na uku ya ce, ai in muka ɗaga murya yana jin mu, idan kuma muka sauke murya baya jin mu. Haka suka tattauna, suna shakku, suna saɓani akan cewa shin Allah yana jin abin da suke yi ko ba sa yi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya yake cewa, wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, me yasa kuke ɓoyewa, me yasa kuke ɓoye shahadar jikkunanku da abin da ya shafi kunnanku da idanunku da ƙafafuwanku? Kuna ɓoyewa idan za ku yi abu. Saboda me? Saboda a tunaninku Allah subhanahu wa ta'ala bai san me kuke aikatawa ba. Shi yasa har kuke ɓoyewa, har kuke tattaunawa akan cewa wai shin Allah na jin maganarku ko baya ji. Har wasu daga cikinku suna ganin cewa idan an ɗaga murya Allah na ji, idan kuma an saukar da murya Allah baya ji. Wannan tunaninku ne. Walakin zanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyanawa a cikin wannan ayan cewa da mutane da gaske sun san cewa ko kuma suna da sakankan cewa akan Allah subhanahu wa ta'ala yana kallon duk abin da suke yi kuma ya san duk abin da suke yi, to da ba za su rinka shiga lungu ba, ba don komi ba, saboda idansu da ƙafansu da jikinsu da duk wani abu da ke tare da su zai musu shaida a ranar tashin alkiyama, zai ba da labarin abin da suka yi. Ƙafa za ta ce da ni aka je, baki zai ce ni na buɗe baki ne magana, hannu zai ce ni na taɓa. Duk wani abu da mutum ya kasance yana yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, kuma ko babu komi akwai shaidu na gabbai wanda za su ba da shaida a ranar tashin alkiyama. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari a cikin Alkur'ani, yake cewa shi ɗan adam ya kasance mai ƙarya, ya kasance wanda yake mai ɓoye magana, mai ƙoƙarin yin ƙarya, saboda harshe yana sha'awan yin ƙarya. Allah yake cewa al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, al-yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa za mu rufe a harshensu da bakinsu, daga nan kuma sai hannayensu su ba mu labari, ƙafafuwansu su ba mu labari, kuma zuciyansu ta ba da labarin abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan ayin ta sauka ne sakamakon wannan tattaunawa da waɗannan sahabbai guda uku suka zauna suna yi akan abin da ya shafi ilimin Allah subhanahu wa ta'ala, akan abin da suka kasance suna aikatawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu a cikin wasu mutane waɗanda suka yi mai wato ƙiyayya ta ban mamaki. Mutanen garin Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗaya ne daga cikinsu, ɗaya ne daga cikinsu wanda suka yi mashaida mai kyau, wanda yake da kyakkyawan tarihi a cikinsu. Amma Lokacin da ya zo a matsayin manzo ya kira su zuwa ga addini, waɗannan mutane sun bijire har suka manta alaƙar da ke tsakanin shi da su a matsayin shi na ɗa, a matsayin shi na jini, a matsayin shi na wanda suka sani da kyawawan ɗabi'u kafin a wato ya ce musu shi annabi ne. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara mutanen Makka gaba ɗayansu, ya yi wani irin yekuwa, ya yi kira, ya ce mutanen Makka suka haɗu. Kamar yadda sahabin ke ba da labari, wanda bai samu zuwa da kanshi ba sai ya tura ɗan aike ko ya tashi ɗansa ya je ya ji wai wani irin kira ne wannan wanda ake ce ma al'amin ɗin yake yi. Bayan sun haɗu gaba ɗayansu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, ya ce a sanin da kuka yi min da mu'amalan da muka yi da ku, idan da zan ce muku akwai wata runduna a bayan dutsen nan, ga ta nan za ta zo ta yaƙe ku, za ku gasgata ni? Suka ce wallahi tun da muke da kai baka taɓa yin ƙarya ba, ba mu taɓa kama ka da ƙarya ba, saboda haka za mu gamsu da wannan abin da kake faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. To ni ɗin nan fa mai yin gargaɗi ne a gare ku dangane da wani azaba wanda yake mai tsanani. A lokacin manzon Allah ya fara kiransu zuwa ga musulunci, suka bijire, har ɗan uwan mahaifinsa ya tsine masa, ya zage shi, ya tsine masa. Abu Lahab yake cewa tabballaka alihadha jama'atana, kai tur da kai Muhammadu, dan wannan ka haɗa mu, ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So sun kasance suna take haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya yake kira zuwa ga Qurayshawa gaba ɗayansu, yake cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ni ban kasance ina tambayan ku wani abu na lada ko na kuɗi ko ku biya ni akan wannan abin da na kasance ina ƙoƙarin kiran ku zuwa gare shi ba. Amma idan haka bata samu ba, to ba abin da nake buƙata sai ku kiyaye mun mutunci na da kusanci na da jini da alaƙa da nake da shi da ku. Illal mawaddata fil qurba, ku nuna mun soyayya mana a matsayina na ɗan uwanku, ku nuna mun soyayya mana a matsayina na wanda ya fito a cikinku. Bai kamata ku wulaƙanta ni ba, ko da ba za ku karɓi abin da na zo da shi ba, to bai kamata ku wulaƙanta ni ba. Wasu malaman tafsiri suke cewa wannan aya ta sauka ne lokacin da Qurayshawa, lokacin da Al'ansar, mutanen garin Madina, suka zo suka fara shawara akan su tattara kuɗi su haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin kyauta, a matsayin tukwici, a matsayin shi na annabi wanda ya kasance yana kiransu zuwa ga abin da yake amfaninsu duniya da lahira. Da suka yanke wannan shawara, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya, qul la as'alukum alaihi ajra, bana buƙatan ku biya ni akan wannan aiki da nake yi, kira da nake zuwa ga Allah abu ne wanda nake yi, Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ɗaura min wannan nauyi, saboda haka ban da buƙatan komai illal mawaddata fil qurba, sai dai ga 'yan uwana nan, ga jini na nan, ga zuriya na nan, ga alaye na nan, ku so su, ku kyautata musu. Shi yasa wata rana da wani wato tattaunawa ya haɗa Aliyu da Abubakar radiyallahu an, Abubakar yake ce ma Aliyu, ya ce wallahi wallahi jinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da zumuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Abubakar ya ce wallahi ya fi mun soyuwa a cikin raina in sada shi, in kyautata musu, sama da in sada zumunci na in kyautata ma 'yan uwana. Ya ce la qarabatu rasulillah ahabbu ilayya an asilahu min qarabati. Ya ce kusan wato makusantan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi soyuwa a zuciyana sama da makusantana. In kyautata musu ya fi soyuwa a zuciyana sama da in kyautata ma mutanen da suke tare da ni. Wannan aya ko ta zama ta sauka akan mutanen garin Makka, ko ta zama ta sauka akan mutanen garin Madina, kuma duka dai idan muka kalla za mu ga Wani hukunci ne muhimmi da Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙoƙarin ya fitar mana kan abin da ya shafi soyayya ga alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa da matansa. Mu muna son su gaba ɗayansu, da matan nasa da 'ya'yan nasa da jikokin nasa da dukka danginsa wanda suka kasance musulmai. Wannan shine abin da yake wajibi a wurin mumini, a wurin musulmi. Ba ka ware wasu ba ka ce kana son su ka tsine ma wasu. Duk wanda ya wannan to bai kiyaye haƙƙin manzon Allah ba, bai kiyaye ma'anar wannan ayan ba. Wannan ayan ta sauka ne akan wato kiyaye ƙaraba makusanta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk yanda suke duk nisan su wajibi ne ka so su, wajibi ne kuma ka kiyaye musu haƙƙinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. A wata rana akwai wasu mutane da ake ce ma Ahlus suffa. Waɗannan mutane da ake ce ma Ahlus suffa, kamar yadda Abu Huraira yake ba mu labari, ya ce su Ahlus suffa baƙi ne na musulunci, mutane ne wanda ba su da iyali, ba su da gida, ba su da 'yan uwa, ba su da kowa, kawai su baƙi ne na musulunci. Musulunci ya kawo su garin Madina. Idan suka zo garin Madina ba su da wani mai taimaka musu, wurin kwana ma ba su da shi sai cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane miskinai ne, talakawa ne, ba su da wani abu da suka mallaka a duniya. Abu Huraira yake ba mu labari, yake cewa wato akwai lokacin da na zo wucewa yunwa ta dame ni, na rasa yadda zan yi da rayuwana. Na fito sai na ga Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Abu Huraira sai ya ce ma Abubakar, da Allah akwai wata aya da nake so ka karanta min a cikin Alkur'ani, ko kuma ina so ka yi min ƙarin Alkur'ani. Abu Huraira ya ce ayoyin da nake so ya koya min na iya su a wurin manzon Allah ma kai tsaye. Ya ce amma kawai tunanina shine watakila ya ce zo mu tafi gida, daga nan daga karatu har a bani abincin da zan ci. Ya ce sai Abubakar ya ba shi haƙuri, bai fahimci me yake nufi ba sai ya wuce. Ya ce ina tsaye sai ga Umar, sai shi ma na tambaye shi a kan abin da ya shafi Alƙur'ani. Ya ce tunanina shine Umar ya ce Abu Huraira zo mu tafi. Ya ce saboda yunwa ya bayyana a fuskana da wahala. Ya ce Umar bai fahimci wannan ba, shi ma bai ce mai zo mu tafi ba. Shikenan ana haka ana haka, kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito. Yana fitowa daga cikin ɗaki sai ya ga Abu Huraira, ya ga yadda fuskan shi ta yi, ya ga yadda wahala ta yi mai yawa, sai ya murmushi, sai ya ce ma Abu Huraira zo mu tafi. Kai tsaye annabi ya gane. Abu Huraira yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka shiga gida, sai ya ga ƙwaryan nono ɗan ƙarami. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaya, ya ce wannan ƙwaryan nonon fa? Sai aka ce ai wata ce ta kawo kyauta gare ka. Shikenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Abu Huraira ɗauko wannan ƙwaryan na nono. Abu Huraira jiki na rawa, ya ga abinci yana so ya ci. Kawai ana kawo wannan ƙwaryan nono, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Abu Huraira ka je ka kira mun talakawan da suke cikin masallaci, ka je ka kira mun Ahlus suffa su zo. Abu Huraira ya ce a ran shi, ya ce wannan ɗan nonon ina zai ishe ni, ina ma zai ishe ni, ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in je in kira wasu talakawa. Ya ce ina ta tunani a raina, ya ce sai dai in annabi ya bada umarni kuma ba yanda ka iya. So wannan shine abin da ya faru. Abu Huraira ya je ya kira waɗannan bayan Allah. To me zai faru bayan ya kira su? A kasance tare da mu a cikin shirinmu na gaba. Na ga ana ɗaga mana hannu. Insha Allah idan muka dawo cikin shirin za mu kammala wannan kissa ko mu haɗa ta da ayan da ta sauka bayan ita wannan kissa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, ya ƙara mana ilimi na addinin musulunci, ya kuma datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.